Hakan na ba koya sosai. Ga mai buƙatan ya san yadda zai yi downloading ɗin abu daga cikin YouTube, ya yi ƙoƙari ya garzaya cikin Play Store nashi kamar haka. Bayan ka shiga Play Store naka kamar haka, ya buɗe maka, sai ka taɓa mashi alaman kan search kenan, sai ka rubuta vid, sai ka rubuta mashi Vidmate kenan. Ok, ga nan ma direct ya kawo mu Vidmate app. Direct sai ka jawo, ka jawo. Ok, to za mu iya amfani da na saman ga, sai ka ɗauki wanga kenan. Bayan ka ɗauke shi, I'm sorry, Play Store ba su ba mu damar mu cire wanda zai muna sauƙin harka ba. Sai ka fito waje gaba ɗaya, sai ka shiga cikin Google Chrome naka. Idan ka shiga ta nan direct zai baka, sai ka taɓa alaman kan searching kenan ba tare da ɓata lokaci ba. Zai kawo ka inda za ka yi searching, sai ka rubuta mashi Vidmate. Ga nan ya kawo mana Vidmate downloading, sai ka taɓa kanshi. Ga nan ya kama download Vidmate app. Ga nan ya ce Chrome ko Vidmate, da yake ina da shi a kan wayana, bari in ce mashi Chrome. Chrome za ka ga ya nuna ma kai a wayanka, to Chrome za ka shiga. Da ka shiga direct kawai zai ce ma taɓa min downloading. Ga nan da ka taɓa nan zai fara downloading kawai. Ga nan ya nuno ma sign in, ka jawo saman wayanka. Ga nan kun gani, bari in yanke shi. Kasancewa ni ina da shi a wayana, ban son in ƙara yin downloading ɗin shi kuma. Amma sai ka yi ma mutum subscribe da liking ta cikin YouTube ɗinka, sa'an nan ka dawo ka yi downloading ɗin abin shi a ta cikin Vidmate, saboda in ka yi ba tare da ka mashi abin da yake so ba, hakan bai da kyau.